A nan ba, duk da yake kiran ya haɗa duk da su. Ina fasikai da munafukai? Nan gurin dai ba su aka kira ba, duk da yake kiran ya jage za duk da su, don suna cikin mukallafuna duka. Ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya kwanda suka yi imani, ati'ullaha, ku yi wa Allah da'a. Jama'a, da'a ganin dama ce ko addini ce? Wa ya faɗa? Allah. Wa ati'ur rasula, ku yi wa manzon Allah da'a kai tsaye. Duk abin da Allah ya ce gaba gaɗi mu bi, ba kure. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu, mu bi kai tsaye gaba gaɗi, babu kuskure. Wa ulil amri, ku yi da'a ga jagorori, shugabanni, sai ya ce minkum, daga cikin ku masu imani. Dan shi mai imani zai kira ne ga yin da'a ga abin da Allah ne ya yarda da shi a Alƙur'ani ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga wanda yake shugaba daga cikin ku ya kira ku ga abin da bai saba wa Allah ba, kumar biyayya. To dan adam, tunaninmu ya sha bamban da juna, shekarunmu ya sha bamban da juna, gogewarmu da ƙwarewarmu ta sha bamban da juna, halayenmu tsakanin haƙuri da fusata da waye ma nan ma ya sha bamban da juna. To don haka idan dai mutane da mutane suka haɗu, in wani ya ce ina son kaza, wani sai ce ni kaza. Saboda ko neman aure za wani sai ce yana son doguwa, wani ya ce gaje shi yana son gajera. Wani ya so ya ce yana son mai ido fari sal, wani ya ce yana son mai jan ido. To ka isa ka hana shi? Shi ya faɗa maka abin da yake ji a ransa ne. To kaga za a samu takun saƙa ban tafin makauniya, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. Sai Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, wa in tanaza'tum fi shay'in, fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka yi jayayya saɓani akan wani abu, tunda bambancin da yake tsakaninku, abin da wannan yake so daban, wannan yake so daban, to ga hanyar bi. Farudduhu ila Allah, ku mayar da wannan abin zuwa ga Allah, ku ce to tunda ni kaza nake so, kai kaza, to mu banna wa mu banna ka, mu tambaya yaya Ubangijinmu Allah me ya ce mu yi, sai mu banna mun, sai mu dawo na Allah, dan gurin ba kuskure. War rasul, mu bi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana fasara, dan baya ta son zuciya, sai yadda Allah ya faɗa nan yake ɗora mu. Zalika in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Sai Allah ya sake warewa, dan ya san wannan gurin ma duk munafiki ba zai iya bi ba, duk kafiri ba zai iya bi ba, sakalin mutum fasiki ba zai iya bi ba. Sai sake dawo da can ya ce ya yi wallazina amanu, nan kuma sai ya ce in kuntum tuminuna billahi, in kun kasance kuna imani da Allah, wal yawmil akhir, kuna imani da ranar ƙarshe, cewa rana ce da za a yi hisabi a fitar da sakamakon abin da mutum ya yi lokacin zamansa na duniya, wanda ya da kyau ya ga da kyau, wanda ya ɓata rawarsa da tsalle ya cuci kansa, kar ya kuka da kowa sai kansa. To in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, haka za mu yi da'a ga Allah da manzon Allah da shugabanni daga cikin mu, mu musulmi da Allah ya ba mu wannan imani. To zai yiwu wani yanzu kawai ya riƙa cewa biyayyar shi bai yarda ba, ya za ya biyayya kaza kaza kaza, shi bai ga dama ba, ya riƙa neman ya yi kuwa wayansu su bi shi, ya koya masu rashin da'a, ya koya masu rashin biyayya, a ce ya ce haka ya yi fasara, ya ce ba dole ba ce da'ar. To sai Allah ya nuna wannan na da'ar ga Allah da manzan Allah da shugabanni daga cikin, ya ce wannan shine alheri wa ahsanu tawila, shine mafi kyan fasara. Duk fasarar da ba wannan ba, to ba ita ce mai kyau ba. Saboda haka ya jama'a, ko gida ne ka leka ka gaba da a gidan, wata rana an ka zo ka bi gidan, to gidan ya fashe. Saboda haka muna ƙara yi maka godiya ya Allah da ka ba mu malaman sunna suka karantar da mu tsantsar musulunci, aka koya mana karatu da fahimtar karatu da sa karatu a aiki, kuma yi dan Allah. Na ga muku ranar a wa'azin da muka je na Bauchi, Wanda yake Allah ya nuna ɗaukakan musulunci. Wallahi na ga amfanin ɗa'a. Muka raba aiki. Ina gobe za mu tafi, sai ga sanarwa ana son tura wakilai jami'ar musulunci ta Katsina. A samu wasu stakeholders a turance kenan ko? Wasu wakilai da za su zo su zamanto suna tattaunawa game da jami'a. Shikenan, ya kawai na duba jama'ar mu. Na ce to, a samun sunan Sheikh Yusuf Sambo zai je. A samun sunan Malam Sa'idu Hassan Jingir. A samun a jihar Kebbi Dr. Damana. A samun a jihar Sokoto Dr. Gidadawa. A samun Sardaunan Gabas daga Fatakwal. A samun Abdul Fattah Hamza daga Ibadan. Na dinga zaɓa a cikin ƙasa nesa da nesa, nesa da nesa. Sai da na zaɓi mutum 26. Ranar wato Laraba zuwa Alhamis fa magana ta sami. Sai na ce a buga masu sakatare, ka buga wa musu duka waya, ka ce kowa ya tafi Katsina ya je ya sa hannu kuma ya dawo wa'azin Bauchi. Ka ji mutum daga Fatakwal fa, Sardauna guda, da ba ɗa'a ya bi. Dokta wane, dokta wane, da ba ɗa'a sa bi. Shugaban majalisar malamai wane, da ba ɗa'a sa bi. Gaba ɗaya sai da suka je Katsinan suka yi aikin, sannan kuma suka dako da su aka yi wa'azin dama na Bauchi kan a tashi sun isa. To gaya min yadda za a yi addini ba ɗa'a. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Kar ku yadda wani ya tada ku daga da'a. Duk ran da aka ce baka isa baka ce wa matarka ta aure i kaza, ita ce aure bauta ne. To ina mata? Ta faɗa kuma a gaban 'ya'yanka. A kawo masa ruwa a buta, ta ce kai aure bauta ne. Ita ta waye ba da'a. Baka samu mata ba. Ko kuma ka zo ka ce da ɗanka za ka tafi kasuwa, da Allah wannan guri ku wanke shi ku yi kaza. Eh baba, kullum an ce dai ba a gaya wa manya magana. Baba jiya ka ce ai kaza. Shi ya riga ya gaji ba zai yi ba. A je a nemo wani. Ga leburori na wuciya a waje, kullum baba sai ka ce ai kaza. Ina 'ya'ya? Ko suka hango ka da cefane za ka gida, duk suka tarwatse wai ka su karɓa, watakila da daddawa a ciki. Sai ran da ta zama miya tukuna, sai je dafa kafaɗar wani ɗan uwansa, bai kawo cefane ba, bai karɓo leda ba, an kai gida ba, wai na tsoron warin daddawa, ya ji an sauke miya tana ƙanshi, sai dafa kafaɗar ɗan uwansa ya taso daga bol, ya ce zo mu je gida mu yi wasko. To, ina rashin ɗa'a, sai ka ga ga ka da 'ya'ya ba amfani. Duk ka rame, ga 'ya'ya 20 ka rame. Ba mai baka kwabo a mako. Ya je wani ya ruɗe shi ya ce ba lallai ba ne ɗa'a. An zo ƙasa ta yamutse da masifu, kafirai suna ta ihu a duniya suna watsa masifa, Allah kuma ya kunyata su, ya karyata su. Ya kunyatar da su, ya karyatar da su. To, ana ce ku zo mu yi addu'a ya jama'a, mu tashi mu yi aiki, mu tashi mu yi addu'a. Yana ce ba addu'a, ba addu'a, a'a. To mu Ubangijinmu ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Mu mun ɗauta Allah mun bar maka taka. In ce ko shikenan. Jama'a, a masallacin nan na san mutum sun fi 1000 wanda suka je wa'azin Bauchi. Jama'a, an yi wa'azin daren lafiya, an tashi lafiya ko ba a yi ba? An yi na ranar lafiya, an tashi lafiya ko ba a yi ba? To ka ji wai mutum ya je wannan gurin wa'azin, duk alherin nan da aka yi, a ce to kai ma an kana son wa'azi zo kai wa'azi, ya ce a shi bai zo wa'azi. Ku yi wa'azi, ya ce bai zo wa'azi.
Tashi kuma sai suka dinga watsawa a yanar gizo. Wai an zazzage su, an kai kaza kaza, an yi kai hari, an yi kaza. Fi sabilillah jama'a, wanda ya je wannan guri mun kai 1000 a nan, mutum ya fi 1000. An yi lafiya, an tashi lafiya, ko an samu matsala? Duk wanda yake ƙoƙarin ɓata wa musulunci suna, Allah ka dawo da shi kan hanya. In mai gyaruwa ne, in ba mai gyaruwa ba ne, ku kuka san addu'ar da za ku masa. Ba jama'a. Ku duba irin cutar da ake wa musulunci da musulmi. A ce an ɗebe kuɗin ƙasa gaba ɗaya, aka ce duk ɓarawon da ya sata, tun da ina jin yaren wani, ya tafi ya ci banza a bakinka ba. Amma kar ku raba biyu, sai an turke su a lahira. Wataƙila kuma a duniyan ma sai an kawo gwamnatin wataƙila da za ta zo ta bi diddigi a zazzaƙulo su. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. A gurin Allah wannan ai bai taka kara ya karya ba. Ya Ubangiji, ka tausaya mana. Laifuffukan da muka yi aka kawo wannan tsautsayi, mutanen nan suke cutar mu, Ubangiji mun tuba. Allah ka yafe mu. Allah ka tausaya mana. Allah ka ruguje wannan barna. Allah ka rufa mana asiri, ka zauna mana da ƙasar mu lafiya. Allah ka kawar da fitina a wannan ƙasa da duniya baki ɗaya.